Sauraro, ina fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Amma kafin in ci gaba, ina tunatar da ku da ku danna mana subscribe tare da taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labarinmu da zarar mun ɗora. Haɗin Allah kashi na 8. Sai ta gama kallon kanta sannan ta fito sumi-sumi kamar wata mai jin tsoro. Ta fito a falo ta same su, ƙasa ta yi da kanta alamar kunya. Murmushi Dr. Fuad ya tare da cewa, "To ka tashi mu tafi, na san Aisha ƙila yunwa take ji." Ɗagowa Aliyu ya kalle sa tare da cewa, "Okay, amma kafin mu tafi ka ɗan nemo min niƙaf." Kallonsa Dr. Fuad ya yi tare da cewa, "Me kuma za ka yi da niƙaf? Ko madam ce za ta saka?" "Ina ruwanka, ni dai ka nemo min." To. Nan Dr. Fuad ya fito, bai jima ba ya dawo hannunsa riƙe da leda. Ya miƙa wa Aliyu, amsa ya tare da buɗe ledar ya fito da niƙaf ɗin. Ya tashi tsaye ya je har inda take zaune, aje mata yayi ya ce, "Tashi mu tafi." Shiru Hari ta yi, ganin kamar bata gane me za ta yi da niƙaf ɗin ba ne ya sa shi tashi ya ɗaura mata ya ce, "Tashi mu tafi." Ba musu ta bi su, shi ko Dr. Fuad sai dariya yake yi ƙasa-ƙasa. Suna shiga mota ita ko suka shiga mota, ita kuma Hari ta shiga baya. Kallon Dr. Fuad ya yi tare da cewa, "Lafiya kake dariya kai kaɗai?" "Kai ne ka bani dariya da wannan azababban kishi naka na tsiya, wato kar a gar maka mata ko da yake ai dama miskili an ce ba dai iya love ba." Wata harara Aliyu ya watsa wa Dr. Fuad. Nan suka isa Sheraton Restaurant, ya yi parking suka fito suka shiga ciki, inda ita kuma Hari ta cikin niƙaf ɗinta sai kalle-kalle take yi. Har suka isa gurin zama suka zauna, nan suka yi oda aka kawo musu. Nan suka ci suka gama, Dr. Fuad ya yi bill suka nufi motarsu suka shiga. Ita ko Hari ji take kamar a mafarki. Sun fara tafiya Dr. Fuad ya kalli Aliyu ya ce, "Ina za mu?" Ba tare da Aliyu ya kalle sa ba ya ce, "Gurin da ake sai da gwalagwalai da diamonds." Ba musu Dr. Fuad ya je suka nufi wani ƙaton mall. Ya yi parking ya fito, shi ma ya fita suka tafi inda suka bar Hari a mota tana ta kalle-kallenta. Suna shiga suka nufi inda ake sai da rings. Aliyu ya cire guda ɗaya, ya cire guda uku daga hannunsa na hagu ya miƙa wa mai sayan zobunan. Kusan mutuwar tsaye Dr. Fuad ya yi na ganin irin narkakkun zobunan diamonds ɗin da Aliyu ya bayar. Nan mutumin ya ɗaura su a gram ya kalli Dr. Fuad ya ce, "Zobunan nan duk guda ɗaya yana kaiwa 16 billions, duka zai siyar." Sosai abin ya ba wa Dr. Fuad mamaki, ya kalli Aliyu ya ce, "Duka zaka siyar ne?" "A'a, biyu zan siyar." "Ok." Nan ya miƙa masa ɗaya, nan Aliyu ya amsa, sannan Aliyu ya sa Dr. Fuad ya ba da account number sa aka yi masa transfer ɗin kuɗin. Suka tafi, suka shiga mota, kallon Aliyu Dr. Fuad ya tare da cewa, "Gida za mu koma?" "A'a, gurin da ake visa za ka kai ni. Mu je, abokin abba na ne, na san ma za ku samu." Nan suka tafi, suna zuwa suka shiga ciki, nan suka gaisa. Dr. Fuad ya yi wa Alhaji Umar bayani, nan ya kalli Aliyu ya ce, "To, wace ƙasar?" "Saudiyya." Nan Alhaji Umar ya ce, Dama ko akwai sauran biyu wanda jirgin zai tashi gobe, sai ku tafi goben." Nan suka yi masa godiya tare da yi masa transfer kuɗin. Aka yi masa passport da komai da komai, sannan suka baro gurin. Suka nufi mall ɗin sai da wayoyi, ya siya iPhone, ya sayi phone ya sai wa Hari, sannan suka nufi gida. 9:30 p.m. suna zaune Dr. Fuad ya kalli Aliyu tare da cewa, "Kai dama ɗan Saudiya ne?" Ɗaga masa kai Aliyu ya yi alamar eh. Ya aka yi nan?" Dr. Fuad ya ce, "Aliyu, me za ka yi da sauran kuɗaɗen nan na account ɗina?" Sauke numfashi ya aje wayar da ke hannunsa ya ce, "Wannan kuɗin so nake ka siya wa su Fattu gida a unguwar nan, sannan zan baka zobe guda biyu ka kai ta school da abin da ya kamata duk kai masu, ka dawo da su nan kusa da kai." Murmushi Dr. Fuad ya tare da cewa, "Kai, amma na ji daɗi, dama ina tunanin kaina wallahi na riga kuma dama me?" Sosa kai Dr. Fuad ya tare da cewa, "Dama wallahi ina son yarinyar. Kawai dai dan ba zan iya wannan al'adar tasu ba ne, kaga ko yanzu ba wata matsala aiko a satin nan zan dawo da su." Murmushi Aliyu ya tare da cewa, "Kai dama ai kamar mace haka kake, tsoron masifa. Na ji ɗin, ai tsoro halak ne." Nan suka yi ta hirar su, daga ƙarshe kowa ya nufi ɗakinsa ya kwanta, ita ko dama Hari tuni ta daɗe da yin baccinta. 8 a.m. Aliyu na hango tsaye su da Dr. Fuad.
Kallonsa Dr. Fuad ya tare da cewa, "To Aliyu, sai mun yi waya ko?" "Eh, sai mun yi." "To Allah ya tsare ya kai ku lafiya, ka kula da amarya." "Amin." Kai daɗina da kai baka rabo da shaƙiyanci, matsoraci kawai. "Eh, na ji." Suna cikin wannan magana ne aka fara kiran 'yan Dana Airlines suka kai sallama suka tafi, shi kuma yana ɗaga musu hannu. Suna zuwa wajen taka state ɗin jirgin, Hari ido ya raina fata, ta shiga zara ido. Ganin kar ta tara masa mutane sa Aliyu ya saƙalo hannunta cikin nasa, ya riƙe ta. A haka suka shiga. Suna shiga har ta ga idanun mutane har a kansu. Ƙara ƙanƙame shi ta shi ko Aliyu duk lokacin da Hari take kusa da shi sai ya ji wani mugun feeling ɗinta yana taso masa. Cije lips ɗinsa na ƙasa ya yi tare da janta suka zauna a high class. Lokacin da jirgi ya tashi, Hari bata san lokacin da ta saki wata uwar ƙara ba. Da sauri Aliyu ya haɗa bakinsa da nata. Ƙuri Hari ta yi tana kallonsa, sai da ta yi tsit sannan ya zara bakinsa a nata, ya yi mata alama da hannu kanta ta yi masa shiru. Girgiza masa kai ta yi alamar to. 4 p.m. su Aliyu suka sauka a Jidda. Kama hannun Hari yayi suka fito daga airport ɗin. Suna fita Aliyu ya nemar musu drop suka shiga. Ba su zame ko ina ba sai Riyadh. Suna zuwa mai motar ya tambaye sa ina zai kai su. "Riyadh Royal Degrees Qais Yamama." Mai tuƙin ya ce, "Alhaji, ba a bari a shiga fa, mu je na ce." Waigowa da mutumin zai yi ya ga Aliyu ne, baki na ɓari ya ce, "Yallaɓai, yi haƙuri." Nan suka tafi, ita dai Hari jiki sai ɓari yake, don tunda take bata taɓa ganin aljannar duniya irin wannan ba. Ƙara ƙanƙame Aliyu ta yi, a haka suka ƙarasa gaban wata babbar masarauta inda a saman an yi rubutu da golden colour, an rubuta Riyadh Royal Degree Qaisul Yamama. Ya tsaya tare da cewa, "Yallaɓai, mun ƙaraso, na kamar Khadimul Sharif ne zai fita ko?" "Ok," ya faɗa tare da kallon Hari wadda ke ta zara ido kamar wata mage. A jikin Aliyu suka fito, ya miƙa wa mai motar kuɗi wanda bai san adadinsu ba, ya kama hannunsa suka fara tafiya. Suna cikin tafiya sai ga motocin Mai Martaba nan sun kunno kai. Ɗaya ɗaga idon da zai Mai Martaba ya idanuwansa ya sauke a kan su Aliyu da ke shigowa. Da sauri ya ce, "Dakata da motar nan, wa nake gani can?" Ya faɗa tare da nuna ɓangaren da su Aliyu suke. Da sauri sauran motocin su ma suka tsaya. Direba ne ya kalli Aliyu da kyau ya ce, "Yallaɓai, kamar Prince Aliyu nake gani." "Ni ma shi na gani, bara na fita na gani, amma ai Aliyu ya daɗe da mutuwa." Da sauri direban ya zagaya ya buɗe masa. Cikin sauri Mai Martaba ya fito, zai ga wa zai gani? Aliyu. Murza ido yayi ya buɗe ya ga daidai da dai gaske ne. Waigawa Aliyu ya da niyyar yi wa Hari magana, idanuwansa ya sauke cikin na mahaifinsa. Nan 'yan rakiyar Mai Martaba suka fito su ma don ganin ikon Allah. Da gudu Aliyu ya nufi mahaifinsa ya rungume sa ya fashe da kuka, inda shi ma Mai Martaba ya sa hannu ya rungume sa suka shiga kuka. Hari da ke gefe ta cikin niƙab take kallon tana tunanin, to shi kuma Aliyu me ya same shi ta ga ya rungume wancan haɗaɗɗen tsohon? Duk a zuciyar take wannan maganar. Tana nan tsaye ta ga wasu kyakkyawan 'yan mata su biyu sun rugo da gudu sun rungume Aliyu. Sai ga wasu mata su ma sun zo sun rungume sa. Sosai su Aliyu suka bata tausayi ganin kowa na kuka. Nan suka ɗunguma suka nufi cikin masarautar. Har sun yi nisa Aliyu ya tuna da Hari, ya kalli ɗaya daga cikin 'yan matan nan cikin harshensa ya ce, "Afnun, taho da wadda ke tsaye can." "To yaya." Nan ta juya ta nufi gurin Hari, su suka kama hannunta suka nufi masarauta. Tana zuwa suka gaisa da Hari suka nufi cikin masarautar. Suna babban falon masarautar suka nufi inda su Aliyu suke. Suna zuwa suka zauna, nan Mai Martaba ya ce, "Son, mu nan mun ɗauka ka mutu, ashe shi yasa ummunku kullum tai ta bacci, in ta yi bacci ta tashi sai ta ce ta yi mafarkin kana raye baka mutu ba, ƙarya ne, ashe da gaske ne." Murmushi Aliyu ya yi tare da cewa, Abbi, ina nan ban mutu ba. Wai ina su Abdulrahman da su Abdul da sauran 'yan gidan ne, ni ban gansu ba?" Murmushi Ummu ta tare da cewa, "Jiya Abdulrahman ya tafi Madina, su kuma sauran suna Jidda. Ka ba mu labarin me ya faru da kai."
Ummu, ko hutawa ba za a bari mu yi ba, ai gwara ka bamu, cewar wata mata da ke kusa da shi. Murmushi ya yi tare da cewa, "To Ummi." Nan ya shiga ba su labarin irin taimakon da Hari ta yi da irin yadda Inna ta yi ta azabtar da ita, ita da ɗiyarta, har zuwa kan shaɗin da ya yi a kanta da kuma aurenta da yi. Cikin daka tsawa Mai Martaba ya ce, "Ban gane ka aure ta ba kuma." "Eh Abbi, aurenta na yi saboda na taimake ta, na raba ta da wannan masifar da take ciki." Hararsa Mai Martaba ya yi tare da cewa, "'Yar Najeriya ɗin ka aura? Abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan kenan ɗan ba zan taɓa barin wani jini na ya auri 'yar Najeriya ba, bare kuma kai magajina, abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. Kai Aliyu yayi ya ce, "Saboda me Abbi zaka ce haka? Taimako ne kuma ga ni nai." Bai ƙarasa Mai Martaba ya ce, "In dai ina numfashi ba zan bari ka rayu da 'yar Najeriya ba, saboda irin cin mutuncin da suka yi ma ƙanwata. In kun manta, ni ban manta ba. Don haka abin da nake so da kai kawai ka sawwaƙe mata. Ka rasa taimakon da za ka yi sai na aure? To bari ka ji in faɗa maka. Dama tun shekara ɗaya da ta wuce muka yanke shawara da ni da abokina Abubakar na London kan za mu haɗa ka aure kai da Ashwari, don haka ita za ka aura." Jin abin da Mai Martaba ya faɗa ne ya sa Aliyu saurin ɗago idanuwansa da suka fara canza kala ya ce, "Haba Abbi, ya za ka ce haka? Ni gaskiya." Bai ƙarasa ba ya saukar gigitaccen mari. Dafa gurin ya yi da sauri. Ummu da ke zaune ta ce, "Gaskiya Abbi yara, gaskiya abban yara baka kyauta ba. Ya za ka ce ya sake ta? Ni a gani na tun da shi yayi dan ya taimake ta, ai ba wani abu bane ba a gani na. Kuma ita fa Tarafo da kace an wulaƙanta, duk da mu ma muna jin ciwon abin, ai ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Tunda kaga har Aliyu ya yarda da aurenta, ai ko itan ba ƙaramar abar tausayi ba ce ba. Ka yi haƙuri ka bar su, in ya so sai ya auri Ashwariya ɗin ita ma." Dakata Ummun yara, kar ki ƙara samun baki. In dai ni na haifi Aliyu, dole ya sawwaƙe wa ɗiyar Najeriya, domin 'yan Najeriya ba zan taɓa manta abin da suka yi mana ba. Gashi nan har yau Tarofa kullum cikin damuwa take. Kai Aliyu, dole ka rabu da yarinyar nan. In dai ni na haife ka, baka taɓa yi min musu kan wani abu ba sai a kanta, ka rabu da ita. Ɗago jajayen idanuwansa ya yi tare da niyyar yin magana suka haɗa ido da Ummi wadda ke kallonsa cike da tausayi, ta girgiza masa kai alamun eh. Ya waiga ya kalli mahaifinsa ya ce, "Abbi, na yarda zan sake ta." Murmushi Mai Martaba ya yi na jin daɗi ya ce, "Ko kai fa, ba ku ba 'yan Najeriya, kun yi gabas sun yi yamma. Gobe da safe ka bata takardarta ka kai ta airport ta koma inda ta fito, don ni ko ƙaunar ganin jinin Najeriya ba na yi. Sai ka shirya wani watan ka je London ɗin, ka je wurin Ashwariya ɗin." Kallon Ummu ya yi, ta yi masa murmushi, ƙasa ya da kansa tare da cewa, "To." Har da ke tsuntar wasu daga cikin abubuwan da ke faruwa ta cikin niƙab, wasu siraran hawaye suka shiga saukar mata. A zuciya ta ce, "Ya Allah, ka ɗauki rayuwata ko na samu sauƙi na huta. Wanda nake tunanin shi ne warakata, gashi shi ma yanzu za a sa ya sake ni a gurin da ban san kowa ba." Nan ta shiga addu'o'i duk da suka zo bakinta ta shiga yi. Wani irin tausayin yarinyar ne yake shiga cikin jikin Ummu. Kallon su Anun Ummu ta ce, "Ku tafi da ita ciki." To, nan suka kama hannunta har sun fara tafiya Mai Martaba ya ce, "Zo Aishatu." Ba musu har jiki a sumɓule ta ƙarasa gaban Mai Martaba ta durƙusa, murya na rawa ta ce, "Ga ni Abbi." Kallon ta Abbi yayi tare da cewa, "Mun gode da taimakon da kika yi ma ɗanmu. Allah ya saka miki da alkhairi. Ki faɗi duk wani abu da kike so a duniya, insha Allahu zan miki shi. Da yardar Allah zan miki shi." Murya na rawa ta ce, "Na gode, ba abin da nake so Abbi, na gode sosai." "To shikenan, Allah ya ƙaddara haɗuwar mu, na gode ni ma." Nan suka tafi cikin gidan. Sosai har ta ba wa kowa na gurin tausayi. Aliyu kuwa cike da ɓacin rai abin da mahaifinsa yi ya tashi ya fara tafiya. Ko ganin gabansa baya yi, kallon sa Abbi ya yi ya kawar da kai, da ƙyar ya ƙarasa part ɗinsa. Ɗaya matar da ke gefen Mai Martaba ce ta ce, "Ina ganin Mai Martaba bai kamata a yi wa Aliyu haka ba, tunda dai har ya aure ta, da sai ka yi haƙuri ka bar su a ba wa Abdullahi Ashwariya ɗin a ganina."
Dakatar da ita yi, "Tun da na yanke hukunci ba zan taɓa canzawa ba, dole a yi yadda na ce." To, nan suka tafi, nan suka tashi kowa jiki a saɓule. Da ƙyar Aliyu ya ƙarasa part ɗinsa wanda ya sha gyara tsaf kamar yana nan. Ya wuce toilet ya sakarwa kansa shower. A hankali yake jin zuciyarsa na yi masa sanyi, nan ya yi wanka ya fito. Yana fitowa ya shirya cikin white jallabiya, duk da yana cikin ɓacin rai, amma kallo ɗaya zaka masa ka san ya haɗu over. Ya je ya tada sallah, yana idarwa ya fara karatun Alƙur'ani. Yana cikin karatu ya ji ana knocking, kallon ƙofar yayi can ƙasa maƙoshi ya ce, "Come in." Buɗe ƙofar aka inda ɗaya daga cikin 'yan matan ɗazu ta bayyana, ta shiga bakinta ɗauke da sallama. Amsa mata yi tare da cewa, "Ya Haidar, Ummu ce ta ce ka zo." To, ya juya to ta juya ta tafi. Rufe Alƙur'anin ya yi ya aje, sannan ya tafi shi ma. To masu sauraron mu, ina ga duka anan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni 'Yar Hanifa nake cewa muni lafiya.